Gabansa an faɗa, amma ƙarshe me bai iya musawa ba. Na gaya masa, na ce ba Misira ka je ba, kuma mu ba za ka zo ka ce da mu ka je Misira ba, tashar ma ba a Misira take ba, kuma sannan ya kasa kare kansa. So wannan a taƙaice shine abubuwan da suka faru. Daga baya muka fara lakcoci na kifi na ganin ka mai jar koma. A tunaninmu a shirye yake karɓi gaskiya, duba da yanayin yadda kullum yake faɗa idan an ga gaskiya a nuna masa. Ni farkon magana ta da shi waya muka yi, na gaya masa cewa kamar da kake faɗa a bayan zuwan da Malam Alkasim ya yi, akalla za ka iya cewa yanzu kusan shekara 8 kenan. Na yi masa bayani cewa kana cewa idan akwai kuskure a littafinka a shirye kake da ka gyara, to ina ganin akwai abubuwan da suke kusakurai ne, idan da hali malam ya ba da dama. Sai ya ce kamar me? Sai na gaya masa wasu abubuwa da ya faɗa. Akwai batu na al-Imam al-Albani da ya ce ya inganta wani hadisi a shafi na 215 cikin muqaddima ta biyu. Sannan akwai batu na wani athar na Imam Ahmad ibn Hanbal wanda ya datse shi, na ce nan ma kai kuskure. Ƙarshe dai da hayaniya wayar ta ƙare. Daga baya ne ta bibiya sai dai na ɗagawa, sai dai wani ɗalibinsa ya ɗaga, ƙarshe da ashar da zagi da wane abubuwan da suke karewa. To bayan nan muka zo muka fara, ranar da za mu fara lakcar kifi na ganin ka mai jar koma, sai da na sanar da shi, na ce insha Allah ta'ala tun da ka ƙi karɓar gaskiya, na ce za mu busa lasifika, kuma da izinin Allah wannan ba irin busa lasifikar da za a yi ɗaya shi kenan za a daɗe ba a yi ba ne, wannan in series za mu bi ɗaya bayan ɗaya, insha Allah ta'ala za mu yi maka martani. Ya ce sai ma ka gaya mun? Na ce ai ba gaya, ina gaya ma ne domin ka shirya. To muka zo muka fara wannan lakcoci, akalla na ga muna ta 39 cikin jerin gwano na lakcocin da muka yi masa. A lokacin da ya fara wannan, zan iya cewa iskanci ba karatu ba na tafsiri da yake yi, nan ma mun tawarwara a kai da ba shi amsoshi, wanda da ya fara kai tsaye muka ga yana attacking ɗin sabon annabi da rusa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam a darasinsa na 55. To sai muka yi ƙoƙari na ya za a yi muga cewa mun kai masa farmaki na hujja. Da lokacin muka zafa zafa faraddika a kansa har ya zamto in ƙarasa dai har ya kai darasi na 100. A darasi na 100 muka yi tunani, tunda mutumin nan kullum yana cewa a fito, a fito, a fito, me zai hana mu rubuta masa takarda? Ƙarshe muka zauna ƙarƙashin kwamiti na Hawariyun, muka karɓi littafin nasu, muka rubuta takardar muƙabala, muka zayyana sharuɗa, muka zayyana maudu'an da za a yi, maganganun da kake akan Alƙur'ani da suka sadakai, maganganun da kake kan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Muawiya. Muka ce akan waɗannan abubuwa muke so mu tattauna. Ƙarshe aka ce ya yi tafiya. Lokacin da ya dawo muka ji labari, sai muka ce da wasu su je, amma ya zamto me, kada su ce saƙo suka kawo, domin ba zai yadda ba. Ku je a matsayin ɗaliban malam ne sun zo su yi masa bangajiya. Ƙarshe suka shiga, aka gabatar da su, aka ce ina mutanen Dala? Suka zo suka zauna, suka ce dama mun zo ne mai malam bangajiya, sannan kuma ga saƙon aiko mu da shi. Da suka buɗe, ya ce to ku buɗe ku karanta mana. Aka karanta masa, ƙarshe nan mami ya ƙi yadda. To da ya zo darasi na 101 sai ya ce duk mai abun faɗa to ba fa zuwa zai ya tsaro abin da zai tattauna da shi ba, sai dai ya zo ya biyo karatunsa daki-daki, yadda ya tsara karatunsa aka za a tattauna da shi. Sai ya ɗauko wannan mas'ala ta hadisin na Aisha na nuzulul wahyi, surat Iqra, saukarta, annabi yana kogon Hira da shauransu. Ya yi zantuka munana akan annabi sallallahu alaihi wasallam, batun annabi ya yi hauka shekara 7, wal iyazu billah, zantuka kazamai. Sai ya ɗauko a matsayin shine topic na farko da za a tattauna da shi. To da na ga haka sai na zo na yi littafi na Izahatu Sitar an hadith hammin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil intihar raddan ala wasawis Abdul Jabbar. Da ne wannan littafi sai muka gabatar da shi, niyyanmu ya ga hujjojinmu. Idan ya ga hujjojin da aka kawo, sai kuma me a zo a yi wannan muƙabala ɗin nan ma ya ƙi yadda. Daga bisani dai muka ga cewa bari mu fitar da littafi na Al'anwarul Kashifa li Abatil Muqaddimatil Azifa, muka fitar da juz'i na 1. Insha Allah ta'ala muna sa ran fitar juz'i na 2 zuwa wani lokaci. To wannan a gurguje Shine ai ba a gama da shi ba, domin ita mai ake cewa safarin girki, ita aƙida, ko da yau a ce baya nan, wajibi a bawa 'yan baya wani abu wanda za su riƙe a matsayin hujja da kuma makami, ko da wani shaidani nan gaba shi ma ya taso, akwai amsoshin da za a ba su. Sannan abu na biyu, abu ne na ilimi, saboda tarihi ya shaida. Ko yanzu kana karanta littafi na malamai, za ka ji an ce malam wane yawa Shekul Islam Ibn Taymiyyah raddi, sai ka ji an ce ai ɗalibin Ibn Taymiyyah shi ma me ya mai masa raddi. To yana da kyau a ce an samu wannan, ta yadda jikoki da za su zo nan gaba idan suka tashi suka ce akwai Muqaddimatul Azifa, sai a ce akwai martani akan ta juz'i na ɗaya da kuma na biyu. Shine fatan da muke. Wassalamu alaikum.
Bayin Allah, Malam Kabiru Bashir kenan, ɗan shekara 35 a duniya. Ɗaliban ilimi haka ya kamata ku zamto. Shi ilimi ba a ko sunna ba ta yiwuwa sai da ilimi. In ba haka ba, ba zai zamto cewa an ba wa sunnar kariya ba. Malam Muhammad Rabiu Rijiyar Lemo, ban sani ba ko akwai wani ɗan ƙarin bayani da za ka yi kan gwagwarmaya da aka yi da wannan bawan Allah gabanin mu je tambayoyinmu na ƙarshe guda biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A taƙaice, tunda Malam Kabiru ya ba da takaitaccen abubuwa kuma da suka faru, idan mun duba za mu ga matakai ne aka bi guda takwas. Matakin farko, fara yi mai martani dangane da abubuwan da yake faɗa, laccoci kenan. Wannan ina ba da labari kamar yadda muka ji, ni gwagwarmaya ta da shi tun kusan shekara 18 baya. Muke wannan gwagwarmaya tare da shi, ya faɗa a faɗa har zuwa yau. Mataki na biyu, rubuce-rubuce, kamar yadda muka ji, ba ma mu kaɗai ba, akwai wanda ma sun yi rubuce-rubuce a kan shi cikin 'yan uwa. Mataki na uku, amsa ƙalubalen da ya dinga yi. Yana ƙalubalen cewa idan yana karatu ya ce inda wanda ya isa ya fito, inda wani ɗan matar da ta yi kaza ya fito, kalmomi dai irin wannan na mahaukaci, domin ba na mai hankali ba ne. To aka amsa wannan ƙalubale. Daga cikin mun ji abin da Malam Kabir ya faɗa na takarda da suka rubuta masa ta neman ya zo a zauna ya ƙi. Da wayar da muka yi da shi, ni ma takarda na rubuta masa. Takardar na rubuta ta a cikin watan 4, in ban manta ba, 6 ga watan 4, 2015, 2015. Na aika masa, ya sake ya bugo min waya, ce to wannan abin da ka rubuto, ka rubuto abin da za mu tattauna. Sai na rubuta masa abubuwa guda biyar, na ce kansu za mu tattauna, na sake aika masa. To shine muke doguwar wannan waya da shi ta minti 33, ina lallaɓar shi yadda mu zauna akan littafin, yana kiyawa. To don haka banda mu malamin Malam Mu'azzam Suleiman Khalid shi ma ya rubuta mai takarda daga baya-bayan nan, dan ya san shi tunda kusa da kusa suka rayu, ko kuma in ce unguwa ɗaya ma za a iya cewa, da sunayen unguwannin sun bambanta. Ya rubuta mai takarda ta neman ya zo ya zauna da shi, nan ma ya ƙi. Banda wannan akwai wanda da yawa sun kira shi a waya, kira shi waya daga wurare daban-daban. In ya ji magana tattaunawa ne sai ya kiya. Da kunne na ji wani ya kira shi yana ce akramakallahu, na ji ka ce na Fatima ko ma'asuma ko tana gaba da annaba, ɗayan biyu dai cikin abubuwan da ya ce. Ce to malam ni ban yadda ba, ina so mu tattauna. Sai ce ai ni ba aiko ni gurinka ba, kai ba aiko ki gurina ba. Sai aka aje waya. To da haka mataki na huɗu kenan da aka, mataki na uku kenan da aka bi amsa kalubalen shi. Mataki na huɗu da aka bi, da abin ya gagara, duk inda aka bullo masa a zauna sai ya zille. Ya kawo sharaɗai, an cika sharaɗan, ya zille, an yi an ya zille. Sai aka koma yin kiraye-kiraye zuwa ga hukuma da ta ɗau mataki akan abubuwan da yake yi, domin inna Allah yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Wani sa'in ta hanyar mulki sai a karya abin da in wa'azi ne ba za a iya hana shi ba. To ana ta wannan kiraye-kiraye, abu dai yana nan ayi ba ayi ba, sai Allah ya kawo wani zauri da ake kira zauren haɗin kan malaman Kano da ƙungiyoyi, wanda zaure ne da ya haɗa malamai na kowane ɓangare. Na ce kowane ɓangare, ina nufin Ahlus Sunna da Tijjaniya da Kadiriya da 'yan boko waɗanda sun yi karatun zamani, wasu ma ya ake jami'in profesa ne, Eh? Almuhim dai an gane. Wasu ma likitoci ne, wasu manya ne haka aka haɗu da kuma masu kishin addini da kuma ƙungiyoyi waɗanda su ma na addini ne, sai aka yi wani haɗi. Shi wannan amfanin wannan haɗin shine a dinga tinkarar duk wani abin da zai tinkaro jihar da zai ɓata mata ma'ana, zai kawo mata matsala a addini ko a rayuwa. Amma wannan bai hana kowa kuma ya je ya karantar da abin da ya gamsu da shi. To ƙarƙashin wannan zaure sai aka je aka yi wa hukuma ƙara, kuma wannan zauren ya haɗa manya-manyan malamai. Kai wa gwamna ƙara, to fa ga abin da wane yake, ga abin da wane yake, gashi gashi. To daga nan ne gwamna ya nema a kamai abubuwan ya ji. To da ya je ne kuma har aka zo wannan mataki. Kun ga shine mataki na a ma'ana a biyar kenan. Mataki na shida, hukuma ta dakatar da shi. Daga nan sai aka zo mataki na gaba, sai nemi a yi muƙabala. Shi yana ganin a yi mai adalci, a saurare shi, don haka a sa rana a zauna. Shi ne abin da aka yi Asabar ɗin da ta wuce. Mataki na ƙarshe na takwas da ake kai shi ne kotu. Yanzu yana kotu, duk da an yi zama na farko an tura shi yauwa ya je can ya zauna kafin ranar 28 a dawo na wannan wata. To wannan shine matakan da aka bi na kan abubuwan da suke faruwa dangane da wannan bawan Allah ɗin. Kuma insha Allahu ta'ala, kamar da Malam Bashir, Malam Kabir ya faɗa, waɗannan abubuwan ma za a rubuta su a rubuce, don yana cikin kuskuren da muke yi. Abubuwa na faruwa ba ma rubuta tarihi. Yanzu abin takaici, kadiyar Boko Haram, wanda suka yi rubutu a cikinta, suka rubuta ƙarya da gaskiya, su ne wanda ba musulmi ba, da arna, da kuma har da turawa. Amma wanda suka rayu da abin, suka san waƙe abin, hakikanin abin da yi, rubutun yana da ƙaranci. To duk da wani zai ce to ai a lokacin akwai barazana, wani ba zai iya rubutawa ya fitar ba saboda barazana. To amma wannan bai hana a rubuta hakikanin tarihi ta hanya. Akwai lokacin da in abu ya kama tsoro ya kai tsoro, ana iya rubuta ma a sa wani suna wanda ba za a gane waye ba, da ana yin wannan. Shi amfanin wannan kullum yanzu mai binciken ya zo zai bincike kadiya Abdul Jabbar, in ba mai rubutu ba, to fa wanda su suka yi irin mutanen su zai gani kuma da su zai ɗauka. To wannan kira ne ma ba wai mu kaɗai ba, duk wanda yake da wata gaba da zai samu ya rubuta wani abu na ilimi ya dawwana. Yanzu duniya ga ta nan ta zama a hannun kowa, ka samu ka jefa shi, shikenan ka da kai zaman ka. Wata ran ana lalibe lalibe zai ga Allah lalibo shi, sai ga kuma yayi amfani. To in Allah yadda duk wannan abun ma zai zama a rubuce ta hanyar da zai zama tarihi da kuma zaburarwa ga 'yan baya insha Allahu ta'ala.
Gaskiya ne Malam Rabiu. Haka ne Muhammadu Bello ɗan gidan Shehu Usman ɗan Fodiyo ya faɗa a cikin littafinsa Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Takrur cewa al'ummar mu ba ma damuwa da rubuta tarihin kanmu. Wannan ya saka idan aka ce ka yi bayani akan tarihin Hausa, sai ka fara kame-kame kana cewa baya ji da ne, meye gaskiyar bayin Allah. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Muna fatan wannan abun da muka yi ma shi ma ɗaya ne daga cikin abun da mai yiwa wasu ba su taɓa jin wasu gaɓoɓi ba, la'alla ma wasu gaɓoɓin malam ɗin ba su taɓa faɗansu a jere ba sai a irin wannan gurin. Amma kuma ba daidai ba ne ba zamto al'ummar sauraro, ya kamata ya zamto mu zamto al'ummar rubutu da karatu ne. Allah shi taimake mu. Malam Muhammad Kabir Bashir, kowa ya ganka a gurin mu a ƙabala kana daddagewa, kowa ya ganka da ikon Allah da ƙarfin Allah da tagomashi daga gurin Allah subhanahu wataala da fatahin da Allah ya maka, ablaita bala'an hasana. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa wannan abun a cikin mizanin kyawawan ayyukanku. Akwai wasu abubuwan da suka faru a gurin muƙabala ne wanda mutane ba sani ba, ba mu gani ba a rediyo ko ba mu ji ba a irin sun faru, irin abin da ke mawara alkawalis. Duk wannan ma ya zamto cikin tarihin da za a rubuta. Allah shi mu.
Assalamu alaikum. Dangane da tambayar da Dakta yi cewa akwai wasu abubuwa da suka faru waɗanda kamar ba a samu tagtiyarsu ba daga ɓangaren masu harkar recording ko in ce 'yan media. Akwai abubuwan da suka faru waɗanda jama'a ba san su ba. Abu na farko da ya fara faruwa shine fitowar shi Malam Gaba Gadi, wanda muna gidan Murtala, tunda nan ne aka ce mu haɗu, sannan kuma a ɗauke mu daga nan zuwa wajen da za a yi wannan muƙabala ɗin. To a ƙa'ida yadda aka tsara shine zai zauna a gida, Za a je da jami'an tsaro, za a taho da shi da mutane guda biyu waɗanda su ne kamar 'yan rakiyarsa, sannan kuma su ne za su taya shi buɗe masa littafi, waɗannan mutum biyun ɗayan da suke gefensa. So amma kawai muna tsaye a gidan Murtala, mun shiga cikin mota, kawai sai jin hayaniya muka yi, mutane an to ana ihu, ana kabarbari, an yi zuga guda, ban san zuga nan ma na cewa zuga ko gayya guda, an to wasu a mashina, wasu a Daidaita Sahu, wasu a ƙasa, wasu a kekuna, an to duk za a raka malam wajen muƙabala. To lokacin shi akwai wanda ransu ya ɓaci, musamman wanda suke jagoranta shi wannan zama, suka kirawo jami'an tsaro, su ma suka kira su, suke cewa gafa mutumin fa ya taho da jama'a. Shi wanda suke kula da abin suka ce to ai laifinku ne wannan, domin ga ka'idar da aka yi za ku je ku ɗauko shi. To ƙarshe dai Allah ya taimaka, jami'an tsaro suka dakatar da su kafin su ƙarasa wannan waje, shi kuma aka ba shi dama ya wuce. A tare da hakan ma dai ya shiga da wasu mutane. Abu na biyu da ya faru waɗanda mutane ka ba san shi ba shine duk inda jabbarawa suke to sai sun nuna halinsu na rashin tsari, na rashin kan gado, na rashin wayewa, na ha'inci da yaudara da zamba cikin aminci. Wajen nan an yi ƙa'ida cewa duk wanda zai shiga sai an ba shi tag ya sanya, amma sai da aka samu wani a cikinsu, wataƙila idan kun ji audience sosai ko bidiyon za ku ji ana a fita da shi. So wani ne ha kawai fa ya je tsaro nasa cikin mutanensu, ya zo wannan shi ya shigo ɗakin wannan taron. Lokacin da kwamishinan 'yan sanda ya zo ya duba ya me yake faruwa, shi kuma kawai sai su ɗaɗo sai ya shigo ɗakin taron, sai ya sanya abin a cikin riga ta yadda ba za a gani ba. To kuma da ya zo a ƙa'ida an karanta dokokin zama cewa duk wanda suke observers ne kada su yi mai ko tafi babu ko tashji'i babu, misali kai kabbara ko wani abu ko me ya faru, kada kai magana, kada kai wani nuna wani abu wanda yake da ƙarfafa wani ɓangare. Amma fa yana zuwa ya tsaya a bayan wanda suke observers ne, alamun duk duniya yana kambama Abdul Jabbar. To su kawai suka dago kai suka gan shi, suka ce wannan wane ne ne? Aka fadala malam kai mana shiru, sai hayaniya. Aka ce wane ne? Aka ce gashi nan dan uwan gaba gadi ne. Kwamishina ya ce a waje da shi. Suka kan hankaɗo ƙeyarsa ya fita. Sannan a 'yan bidiyon da aka gayyata, su gwamnati su suka gayyasu. Kamar yanzu dakta yana da 'yan midiyansa, ni ma ina da wanda suka tim ɗina na midiya, amma babu wani mutum ɗaya a cikinmu da ya tafi da 'yan midiyansa. Ko rikodin da ake ba wani a cikinmu wanda ya ce bari ya rikodin ko ya sa a yi masa. Kawai mun tsaya mun wadaci da wanda kafafen sadarwa za su sake shi mutane su gani. Amma a hakan su sai da aka samu wani wanda shi ma me ake cewa gonan sojan gona, ya shigo ɗakin taron da kyamararsa yana ɗauka. Sai da aka gama, ƙarshe kwamishina da kansa ya kama shi, ya ce waye kai, daga gidan wani kafar sadarwa kake? Idiri-diri ya kasa komai. Shi ma aka yi masa tsiyansa dai a nan bayan an gama taro. Ƙarshe har kwamishinan ban san dai da suka yi ba yana cewa zai ƙwace kyamarar tasa da shauransu. To duk wannan suna cikin abubuwan da suka faru. Dangane da shi kuma malam gaba gaɗi, kafin a fara haskawa, tun da muka shiga yake shan ruwa, wanda watakila ku ba ku lissafa ba, amma da iya lissafin da aka yi daga zuwanmu, shi wanda yake lissafawa iya roba 11 tsaya da lissafinsa.
Malam Kabiru, me ne laifin mutumin da ya yi gumi dan ya sha ruwa? Akwai laifi ma? In ya yi gumi ya sha ruwa.
A da laifi, da laifi. A yanzu duk gashi gumi muke a nan, duk gumi muke a nan, tun daga kan dakta har zuwa kaina, duka gumi muke, amma har yanzu ko roba ɗaya ba mu sha ba. Amma shi roba iya ba fa ya gama lissafi ba, iya abin da ya lissafa 1, 2, 3 har 11 sai da ya shanye su a wajen. So wannan dai na cikin abin da watakila shi wanda yake kallo bai hankalce su ba.
Sannan tun da aka shiga, alhamdulillahi, da addu'ar 'yan uwa da ake tattayi da kuma dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa idafa ya agaza isa hannunsa cikin wannan lamari, da kuma yaƙinin da ake da shi akan abin da ake kai gaskiya ne. Muna shiga yanayin yadda muka gan shi, to daga nan muka auna yadda sakamakon zai iya kasancewa. Saboda na ɗaya, addu'ar da mutane suke ta yi da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk gaske ka sai ka koma zuwa ga Allah. Duk yadda ka kai ga ilimi sai ka yi tawakkali cewa ba iliminka ba ne ba, Allah ne zai maka muwafaka. To wannan babu shakka dukkaninmu mu hudun nan babu wani wanda ya shiga wajen nan da fankama da takama. Hasali ma a rubututtukanmu da jawaban da muka yi taiwa 'yan uwa shine su faɗakar da 'yan uwa waɗanda suke ganin cewa wannan abin mun yi nasara, cewa su karkata zuwa ga Allah subhanahu wataala su nemi dacewarsa. Kuma alhamdulillahi 'yan uwa a gurare daban-daban, tsofaffi, dattijai, kowa ya yi, 'yan makarantu duk sun ba da gudunmawa. To wannan muna shiga muka gan shi cikin wannan yanayi na damuwa, i haka, i nan, i can, ya kasa nutsuwa. Muka ce to alamar firgici wannan shine wa qadhafa fi qulubihim ru'b. To ne ya sanya muka samu wani ƙarfin gwiwa na confidence da tashji a zuciyarmu cewa da izinin Allah subhanahu wata'ala wannan mutumin kashinsa ya bushe. Kuma abu na gaba wanda ya faru shine su kansu littattafan da aka je da su, mafi yawanci da yake kyamara bata hasko wajen sosai ba, saboda watakila mu mun kare wani ɓangare na littattafan a gefenmu, gefen dakta akwai wani jami'in tsaro DSS, sannan akwai wani shi ma ɗan sanda ya kare littattafan ba a gani. Yana cewa ga su nan littattafai 500, amma idan ka kalle su a iya lungun da aka sanya littattafan ba su kai 500 ba. Shi ya sa ma a bayan an gama tattaunawa wasu 'yan uwa sai suka ɗauko hoton da aka jera wannan littattafai a gabansa, sai suka yi lissafi na ƙididdiga. Ƙarshe sai an ga hoton ko 'yan social media sun gani, akwai hoton da ya zauna a falansa an jera littattafai cewa ga malam ya shirya littattafai na alfahari. So waɗannan littattafan ƙididdigar da 'yan uwa suka yi adadinsu ba zai haura littafi 199 ba, 200 afuwan, 299 shine lissafin da aka yi. An bi su ɗaya bayan ɗaya an lissafa, amma shi kuma yana kiran namba na cewa me ga littafi 500 a minti 10 ko kwance su ma ba za a iya yi ba. So wannan abin yana cikin abin da kusan suna gefuna waɗanda watakila 'yan uwa ba su hango su ba. Abu na ƙarshe shine abin da ya faru a bayan an gama tattaunawa, wanda alhamdulillahi a bayan an gama tattaunawa alƙali ya yanke hukunci, malam gaba kaɗai ya kasa amsa ko ɗaya. To yanayin da ya tsinci kansa abin tausayi ne, domin akwai littafi na Izahatu Sitar da kuma Al'anwarul Kashifa wanda na ɗaga wannan ƙarya 30, wannan ƙarya 51, na so na je na bashi, ta ma na san mutum ne ɗan da ruɗu, wataƙila ya ce hari ma zan kai masa. To shi yasa ƙarshe sai na yanke shawara bari in kira ɗansa Nafsu Zakiya, wanda shine a kusa da shi, mai kwamfuta a gabansa, wanda suka kalli bidiyon. Sai na kira shi, na ce Nafsu Zakiya zo, na ce ta'al, da larabci ya zo, sai na ce hadi hadiyatul lak, sai na miƙa masa, sai ya ce shukran, ya karɓa. Amma na ba shi ne a madadin mahaifinsa, duk da na san mahaifin ya gansu, to amma dai saboda al'umma ta shaida cewa an ba da kyauta, fatan da muke ɗan ya karanta ko don ya samu shiriya, ya kasance domin Allah subhanahu wa ta'ala yakan fitar da haske daga cikin me, daga cikin duhu, yana fitar da mai rai daga cikin matacce. To wannan suna cikin abubuwan da suka faru. A bayan nan an gama muƙabala, an je ana tattaunawa. Akwai abin da ba za mu ɓoye wa al'umma ba, cewa ba kai wanda kake tunanin ahli sunna ba ko ɗalibin ilimi, shine Hatta waɗanda ake ganin 'yan boko ne ko 'yan jarida ne zalla ba ruwansu da addini, ko kuma jami'an tsaro ne kawai, babu wanda hankalinsa bai tashi ba da wannan abun. Mu da muke wajen mun ga fuskokin kowa. Jami'in tsaro kaga yana hawaye. MC da yake gabatar da program ɗin shine MC na Government House. Duk wani program da mai girma gwamnan jihar Kano zai, Allah ya saka masa alkhairi, shi wannan shi yake gabatarwa. Ku lokacin da kuka ga ya ɗaga takarda haka, kuka yake, yana mai share hawaye saboda munanan zantukan da ya ji. 'Yan jaridar da suke wajen ana danna sauti sai ga suna dafa kawunansu. So bacin an gama, shi a tunaninsa watakila jami'an tsaro za su kama shi. Shi yasa ana gamawa ikiɗime, 'yan jarida suka kewaye shi yana ta wannan gumin, suna ta yi masa tambayoyi yana ba da amsa. Da yana can a zaune, itaso ya dawo tsakiya ya zauna, sannan kuma ƙarshe dai suka fita waje domin ya koma zuwa gida. Bacin mun an gama, 'yan uwa da dama suke sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin sujudu shukur, sannan kuma aka hawo mota cikin farin ciki, cikin murna, cikin annashuwa, ana mai mai da lamari da wannan nasara da wannan girma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Ba nasarar ku ba ne ba, nasarar addini ne. Ba nasarar ku ba ne ba, nasarar sunna ne. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Alamun ƙarya ƙurarre ne. Malam Muhammad Rabiu, zan miƙa tambaya ta ƙarshe zuwa gare ka. Bayan an fito daga muƙabala, abubuwa da yawa sun faru. Ya yi ƙaramar tuba, ya yi babbar tuba, sannan daga baya ya tubar muzuru. Menene hakikanin abin da ya faru, kuma yanzu ina aka kwana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda na san da yawan mu mun ji, bayan gan muƙabala ya koma gida, a washe gari ranar Lahadi kenan ya fito da bayani na farko, yana dai rara gefe cewa in waɗannan abubuwa daga shi ne to taimakon shi ne, idan kuma suna nan cikin littafan nan a zo a taru a tsaftace littafan, shi manufar shi kaza. To daga nan kuma bayan wani ɗan lokaci kuma sai ya jawabi na biyu yana cewa to maganganun nan da ya wanda suka jawo cece ku ce ya janye. To amma tun lokacin da ya fitar da wannan, musamman ma na biyun, duk wanda suka san shi sun san cewa tuban muzuru ne. Na ɗaya dai maganar ya janye ba haka ya kamata a yi ba, inda gaske yake. Sai ka fito ka bayyana mutane cewa waɗannan maganganu da na ce sahabbai sun faɗa, kuma na ce Bukhari da Muslim da Imamu Ahmad da littafan musulunci sun rawaito sun dangana annabi, ƙarya ne musu. Da haka waɗannan maganganu babu su cikin littafan musulunci. Ina roƙon Allah ya yafe min, kuma al'umma ma su yafe min. Sannan ina kira ga duk wani wanda ya ruɗu da waɗannan maganganu da nake yi har yake afkawa cin mutuncin waɗannan bayan Allah, to ya sani wannan abun ba gaskiya ba ne, ya dawo da kan wannan da'awar. In ya ɗore a kai, to wannan kuma ba da yawuna ba. To in yi wannan shine abin da yake nuna da gaske yake. To amma ba haka yi ba. To ala ayyati halin, waɗannan mu abin da muka fahimta kuma bayanai ingantattu sun tabbatar mana da haka, duk zafin abin da ya gamu da shi na kayi da kaskantawa da Allah ya masa a wannan waje, to ya zai ya ɗan tattaro mutuncin shi koya shine waɗannan jawaban masu tufka da warwara da juna. Tunda daga baya kuma da shawarar wasu na kusa da shi suna nuna masa ba abin da zai gyara abin sai haka. Sannan kila in yi haka hukuma za ta sassauta masa, mutane za su sassauta masa, shi yasa yi wannan. Da abin da ya tabbatar da haka, daga baya kuma mun ji ya fito yana cewa zai ba da amsa. Har ya yi zama na ɗaya, na biyu, na uku, wai ƙoƙarin ya ba da amsar tambayoyin da aka yi mai can bai ba da amsa ba. To wannan dan haka shi ta shafa, kuma Allah ya tabbatar da gaskiya cewa ba da gaske ke ba tuba yi ba. Alhamdulillah yanzu yana hannun hukuma, kuma muna sa rai za a yi mai abin da ya dace da shi.
Mu ba abin da za mu yi illa mu taya hukuma da addu'a. Farin ciki da ake ganin muna yi da jin daɗi, wani sa'in har a sanya raha, abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau. Idan addini ya samu ɗaukaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ɗaukaka, duk wani mumini farin ciki zai. Farin ciki zai. Allah a cikin Alkur'ani ya ba mu labari bugawa da aka yi tsakanin Farisawa da Rumawa. Faris suka ci nasara, Farisa wuta suke bauta, Roma kuma suna kan addinin Nasara Kiristanci. Sai zan musulmai ba su ji daɗi ba. Sai Allah ya tabbatar da cewa duk da an rinjaye su, su Romawan su ma nan gaba za su yi rinjaye. Allah ya ce a ranar muminai za su yi farin ciki. Ku duba fa, Roma ba musulmai ba ne, amma saboda addininsu yana da asali, yana da tushe. To idan suka ci galaba, musulmi suna ganin wasu wanda suke da alaƙa ta kusa da su sun ci galaba, za su yi farin ciki saboda waɗancan majusawa ne. To ina ga musulmi ya zo zaman kare Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaye da kawan masa da abubuwan da aka yi masa na ƙage da wannan, sannan biyo baya kuma ga manyan bayin Allah, abu ya faru irin wannan kuma a ce mutum ba zai murna ba. Da haka murna ba laifi ba ne, sai dai wajen nuna murna da farin ciki kuma a ƙanƙantar da kai zuwa ga Allah. Ma'ana kada a yi alfahari, kada a dinga cewa dan mu ne ko dan mun isa ko dan wane ne, to wannan kuma Allah baya so. Abin takaici ne a ce a samu mutum da sunan addini, balma da sunan sunna, wai har ya dinga ganin abin nan da aka yi ba haka ya kamata a yi ba. Akwai ɗaiɗaiku da na gani, ba na son ambaci suna, na ga ɗaiɗaiku da suka ce tunda malaminsu ya nuna kada a yi zaman, ai wannan zaman ba a ci nasara ba. Wannan abin takaici ne. Malaminku yana iya yin kuskure. Akwai kuma wanda suka fito, su kuma burinsu wannan nasarar da aka samu gani suke kamar mu da muka tinkare shi wani abin duniya za mu samu, wata ɗaukaka za, to bari su zage mu. Wani ya fito yana ta hayaniya da zagi da nuna cewa ba a yi daidai ba, dan me zan yi bayani an gama muƙabala in fito in yi bayani in ce an ga abin da ya faru, hukuma ba ta yi ba. Bayan zaman nan da aka gama, kafin a tashi alƙalin zama ya ce to zaman nan ga sakamakon shi. To me aibi kuma dan ni na zo na ce ga abin da ya faru kuma ga sakamakon da aka cimma. To amma saboda hassada, saboda ƙullaci, saboda jahilci, akwai jahilci a cikin maganganun. Mutumin nan ya daɗe yana zagin malamanmu, ya daɗe yana zagin manya-manyan malaman da suke karantar da sunna, kuma abin takaici da sunan wai Ahlus sunna, wai shi da awa yake. Amma zai fito kullum daga maganarsa, Dr. Sani ɗan bid'a ne, ɗan ikhwan ne, Dr. Bashir ɗan ikhwan ne, Dr. Malam Abdul Wahab ɗan ikhwan, kullum magana kenan. To an je yan ikhwan ne, kai me kai wa addinin? In an je lahira Allah zai tambaye wani ɗan ikhwan ne ko wani ɗan izala ne ko wani ɗan kaza ne, me ka aikata Allah zai tambaye ka, kai me kai wa addinin? Kan nan ga ƙarerraki kwanakin baya da aka shirya za a yi zaman farko, haka ya fito yana bambami yana cewa an zo an ɗauko yara wanda ba su da gogewar da'awa, waɗanda ma kaza da kaza, dukkanin cikin su waye shekaru, in shekaru za a faɗa na da'awa, ba alfahari ba. Dalili ni da yake gani na fi na doyi shekara yanzu 30 ina wa'azi. Tun kafin in je jami'a nake hawa minbari in wa'azi. Ba wai na faɗa da lafakaran ba, Allah ya kiyaye, a'udhu billah. Amma da ya zo yana zagi tun a lokacin fa, za ku kawo wasu yara kun laɓe kun koma baya. To gaskiya wannan ya sani cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Kuma kada ya ɗauka cewa shekarunsa za su sanya a raga masa a gaba. In baka girmama kanka ba, to ba za a girmama ka ba. Kuma in dai za ka taɓa addini, to ba wanda zai ƙyale ka. Wannan abin takaici ne mutum ya fito ita zage-zage. Yanzu irin wannan kenan da wani abu na duniya aka haska an bamu, da mutuwa zai a ɗaki don bakin ciki. Wa yake neman wani abu da wannan? Da haka a wannan gaba nake cewa ‘yan uwa, ku sanya Malam Abdul Wahab a cikin addu'a. Bawan Allah nan ya tsaya tsayin daka. Akwai ‘yan uwa malamai, akwai ‘yan uwa malamai da suke tare da shi da kuma waɗanda suke gebe sun ƙarfafa abubuwan, amma dai nashi ya yi zarra. Ba wani abin da za ka je ka same shi da rana ko da daddare da ya shafi ba ma wannan kadiyar ba, ya shafi addini ko sunna, face sai ya saurare ka. Wallahi in na kuɗi ne in bai da su zai ce kai wani ya buga waya ba na aro je a yi wannan aikin na addini. Ku yi wannan bawan Allah addu'a ta alkhairi.
Na ambace shi ne saboda rawar da ya taka da kuma yake takawa yanzu dai a tafiya ta sunna a Kano da sauran wurare da dama. Sauran 'yan uwan shi malamai kowa yana iya bakin ƙoƙarin shi, amma alal hakika yanzu ya zama uba ga dukkan wani ahli sunna, uba gare mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya shirye mu, ya gafarta mana zunubanmu, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, wanda ba su gane ba Allah ya ganar da su, waɗanda kuma suke sun gane suna da wata manufa ta rusa addini Allah ka rusa su. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Don Allah ‘yan uwa za su ba da haɗin kayi, kada a motsa, cikin mintuna kaɗan insha Allah za mu karkare mu kammala. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zama na yau, kuma malaman nan sun zo Bauchi ne ba yau kaɗai ba, gobe ma insha Allahu. Yau an yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da musulmai muminai Ahlus sunna suke ƙishirwar ji su kuma ga na fuskokin wannan bayin Allah, saboda yanda Allah madaukakin sarki yayi amfani da su don kare addininsa. Kamar da malaman nan suka nanata suka maimaita, ba iyawarsu ba ne ba, yin Allah ne, ba shirinsu ba ne ba, shirin Allah ne. Allah shi ya alkawari cewa zai kare addininsa insha Allahu. A laccar gobe za a yi ta a masallacin Umar ibn Khattab da ke gabashin garin Bauchi, a masallacin Malam Zubairu Madaki. Kuma akwai wasu zaratan waɗanda da su aka zo, yanda muna wannan shirin sun je sun yi shiri a gidan talabishin na NTA Bauchi kai tsaye, su kuma sun yi alaƙa da mutanen gari, iyalanmu sun masu tambayoyi, su kuma sun ba da amsa. Zan so su ma su tashi ku gansu. Akwai ɗan uwa Malam Abdulkadir Kazaure, Dr. Abdulkadir Kazaure daga jihar Jigawa, Kano. Sannan akwai ɗan uwa Dr. Usman Sani Haruna. A'a, ku ba su ganku ba. Jama'a kun gansu? Kuna so su ganku? Kuna so su gan to insha Allah guzurinsu da guzurin malaman Allah ya da gobe a irin wannan lokaci mu haɗu da su, mu haɗu da ku a masallacin Malam Zubairu Madaki. Kuma ku faɗa ma iyalanku cewa waɗannan malaman guda biyu kuma insha Allah cikin shiri wanda nake gabatarwa duk ranar Lahadi a gobe matambayi baya bata a gidan Albarka Radio ƙarfe 9, su za su sake haɗuwa da mutanen garin Allah yadda. La'alla kuma a ji wasu abubuwan da ba a ji a nan ba. Na'am. Eh, a'a. Bayan Allah, zan mai da abin magana zuwa ga Malam Abdulrahman. Hakika mun yi godiya ƙwarai da gaske gare ku saboda yadda aka amsa aka zo cikin kankanin lokaci. Kuma Allah ya sani wannan abu manufar yinsa shine mu tare mu yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan nasarar da aka samu, saboda Allah kaɗai ya san abin da zai faru da a ce ba haka abin ya kasance ba. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, akan sunna. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Amma Abdulrahman, ilaika.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malamai, Allah ya saka muku da alheri. A kafin mu je zuwa ga jawabi na ƙarshe, za mu kira shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Barista Garba Hassan, zai zo ya yi jawabi a madadin ita wannan ƙungiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay, to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد نبي الأمي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuhal ikhwan kiram. Wato godiya su tabbata ga Allah da ya ba mu wannan dama, ya mana albarka kuma ya azurtar da mu da waɗannan Zaratan malamai, muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Da kuma yana so jama'a su gane, yanzu tsarin wa'azi a duniya ya canja. Da irin wannan tsarin ne musulunci take ratsa Turai, take ratsa su Faransa, su Jaman, ake yawan shiga musulunci. Ba wai akan zo ne a taru kamar yadda muke ce yau ana wa'azi a wuri kaza a zo a taru ba. Can ba haka ake ba. To wayewan kai yana daɗa yawa. Ya kamata mu ma mu riƙa la'akari da wannan. Bari ba ku misali. Muna da mutanenmu masu kuɗi, masu arziki, masu kuma kishin addini. Zuwa ake kaman aje BATV, sai a zaɓi malamai, sai a zaɓi topic. Misali, mu ce yau za a tsaya a tattauna akan wane ne waliyi, ko kuma za a tattauna akan menene kuma ina matsaya ga salatul fati da darajanta da sauransu. Sai a saya wannan period din, sai a yi tsada da su, awa guda za a tattauna. Sannan sai a yi challenging, open challenge. Duk wani malami da ya san zai iya ba da gudumawa ya kare ko kuma ya tabbatar da cewa haka ne ko ba haka ba, ya zo. Idan sun ka gudu, to akwai daman tambaya. Ana wa'azin, ana tambaya, ana buga waya, ana ba da ansa. Kaga duk ƙararrakin da suke yi wa mutane zai bayyana da yawa, jama'a za su gane abin nan. Yanzu in kuka saurari bidiyo daga cikin WhatsApp wanda aka fara turowa, magoya bayan wannan mutumin ne, abinda muke cewa wasu da turanci die hard, waɗanda a shirye suke kamar su mutu saboda shi, su ne a cikin kankanin lokaci suka juye kuma suna la'anarsa. Na fatan kun fahimta. To in ba irin wannan daman ba ne ake samu, saƙonni na addini ba zai riƙa shiga kunnen mutane ba. Saboda haka ni kiran da nake yi shine lallai ne a rinka shirya irin wannan. Mutum ya zo ya ba mu kamar misali ɗan 100,000, ga mutanen BATV in, ga mutanen Sunna TV, a ce muna so ne a samu topic, a kira jama'a a zo a yi muƙabala open. Idan kuma ba a zo ba, a yi bayani kuma a ba da daman tambaya ana ansawa. Wallahi in aka ɗauki wannan abin ya yawa musulmi, to asirinsu gaba ɗaya sai ya toru. Allah kuma ya samu dace. Mun gode ƙwarewa waɗanda suka yi organizing wannan abun. Allah su Malam Disina da su Abdulrahman da sauransu dukansu dai muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Allah Ubangiji ya bai da kowa gida lafiya, kuma Allah sa mu samu amfani da abin da muka ji, kuma su Allah saka musu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Mun saurari jawabin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta jihar Bauchi, Barista Garba Hassan, Allah ya saka da alheri. Akwai littattafai guda biyu da shi Malam Kabir Bashir ya rubuta. Na farko akwai Izahatu Sitar an hadithi hammin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama bil intihar raddan ala waswas Abdul Jabbar. Wannan littafi ana sai da shi ₦1,000 ga duk wanda yake da buƙata. Sai ita wannan bakan damiya ta Al'anwarul Kashifa li abatil muqaddamatul azifa, juz'i na farko, ita kuma 2,500. Saboda haka ɗaliban ilimi, lallai ya lalla ya zama wajibi a kan ku yi ƙoƙari ku mallaki waɗannan littattafai saboda amfanin da za su yi ga dukkan wanda yake da makamancin wannan da'awa, saboda shubuhohin da aka warware su a cikin wannan littafi. Za a samu waɗannan littattafai a nan shagon Malam Ishaq da su Malam Ahmad, insha Allahu gobe, ga duk wanda yake da buƙata.